Ƙungiyar ƙawancen tsaro ta NATO ta amince da kashe ƙarin kuɗaɗe a fannin tsaro. Jamus za ta dakatar da tallafi ga jiragen ceton bakin haure a tekun Baharum. Wasu mahara sun halaka sojojin Najeriya a sansanoninsu. Shugabannin ƙasashen duniya a taron ƙungiyar ƙawancen tsaro ta ƙasashen yammacin duniya wato NATO da aka yi a Holland sun amince da ƙara yawan kuɗaɗen tsaro zuwa kaso 50% daga yanzu. Wannan sabon burin na kuɗi na tsaro zai maye gurbin tsohuwar manufa ta kaso wato 2% da ƙasashen ke kashewa, kuma ana sa ran za a cimma hakan ne nan da shekara ta 2035. Shugabannin sun jaddada cikakken goyon bayansu ga ƙudurin tsaron haɗin gwiwa na NATO, wanda ke tabbatar da kariya ga duk wani mamba a ƙungiyar ta yammacin wato duniya muddin da aka kai musu hari. Wannan mataki ya biyo bayan buƙatar da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar, wanda ya bayyana wannan yarjejeniya a matsayin babban nasara ga Amurka. Bugu da ƙari, an bayyana Rasha a matsayin babbar barazana ta dogon lokaci ga tsaron yankunan Turai da Amurka, tare da yin alkawarin ci gaba da tallafa Ukraine a rikicin da take wato yake tsakaninta da Rasha. China ta karɓi bakoncin ministocin tsaron ƙasashen Iran da Rasha a wannan Alhamis a wani taro na birnin wato Qingdao da ke a gabashin ƙasar. Taron da ake gudanarwa a daidai lokacin da ake fama da rikicin yankin Gabas ta Tsakiya da kuma taron koli na ƙasashen NATO a Turai. China da ta daɗe da ƙoƙarin gabatar da ƙungiyar Shanghai Cooperation Organization SCO a taƙaice, mai mambobi 10 a matsayin wata kafa mai ƙarfi da za ta kasance mai wato ƙarfi irin na ƙasashen yammacin duniya, musamman waɗanda ke jagorantar ƙungiyoyin siyasa da kuma tsaro. Taron ministocin na tsaro a Qingdao, birnin da ke ɗauke da wato babban sansanin rundunar sojin ruwa ta ƙasar China, ya zo ne yayin da ake samun zaman lafiya na wucin gadi tsakanin Isra'ila da Iran bayan kwanaki 12 na rikici da suka daɗe kuma ƙasashen wato da suka daɗe suna gaba da juna. Wannan taro ya nuna yadda China ke neman ƙarfafa haɗin kai da ƙasashen da ba sa cikin ƙungiyar yammacin duniya, a musamman ma fannin tsaro, a yayin da duniya ke fuskantar ƙalubale da rikice-rikice da dama. To ana shan labaran duniyar kenan da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. Gwamnatin ƙasar Jamus na shirin janye duk wani tallafi da take baiwa ƙungiyoyin da ke ceton bakin haure masu tsallaka zuwa wato nahiyar Turai ta tekun Baharum, kamar yadda rahotanni ke tabbatarwa. Ma'aikatar harkokin wajen Jamus ta ce babu wani kuɗi da aka ware wa ƙungiyoyin ceton a cikin sabon kasafin kuɗin ƙasar da ministan kuɗi Lars Klingbeil ya gabatar. Shekarar wato a shekarun baya da gwamnatin ta Jamus na bada kusan wato euro miliyan 2 a kowace shekara ga ƙungiyoyin ceton bakin hauren da ke ratsawa ta tekun Baharum. Watanni 6 na farko na wannan shekarar kaɗai, Jamus ɗin ta riga ta ba da kusan euro 900,000 ga ƙungiyoyi irin su CI da SOS Humanity da dai ire-iren su. Jam'iyyar The Greens ta Jamus wato da ke fafutukar kare muhalli, wace Jamila Shefa ta wakilta, ta nuna rashin jin daɗinta akan wannan shawara, inda ta ce janye tallafi ba zai rage yawan hijira ba, to sai dai zai ƙara sanya hanyoyin hijiran ne su kasance masu haɗari ga rayuka. Akalla sojoji 17 ne suka mutu a Najeriya yayin da wasu ƙungiyoyin masu makamai suka kai hari a kan sansanonin soji uku a yankin tsakiya da ma arewa maso yammacin ƙasar. A wani abin da ke kama wato ake kamantawa da hari na haɗin gwiwa, ƙungiyoyin masu makamai sun kai farmaki a ranar Talata a jihohin Niger da kuma Kaduna. Maharan sun kwashi lokaci dai suna artabu da sojoji, wanda bayanai ke cewa ya ɗauki awanni da dama. Sojojin Najeriya sun bayyana cewa sun ƙaddamar da martani tare da haɗin gwiwar rundunar sojin sama domin daƙile harin. Ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke ta'annati a arewa maso yammacin Najeriya dai sun shahara ne wajen sace mutane Domin neman kuɗin fansa tare da kai hare-hare akai-akai a kan jami'an tsaro. Haka kuma rundunar sojin Najeriya na fuskantar barazana da ke ci gaba da wato barazana da ke ci gaba daga ƙungiyar Boko Haram da kuma ƙungiyoyi da ke da alaƙa da ƙungiyar IS a wannan yanki, musamman ma a arewa maso gabashin ƙasar. To jama'a, mun zo ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na DW. Za mu je ga rahotannin da muka yi muku tanadi.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin za mu je jamhuriyar Nijar, inda mata ke ƙoƙarin samawa kansu abin dogaro ta harkar fatu da ba kasafai ake samun mata a cikinsu ba. Hakanan za mu dubi rikicin yankin Gabas ta Tsakiya da sauran rahotannin, amma yanzu za mu faro daga Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyarar yini guda a jihar Nasarawa, inda ya ƙaddamar da wasu ayyuka na raya ƙasa. Yayin ziyarar, shugaban Najeriya ya yi ganawa da masu ruwa da tsaki akan hanyoyin kyautata zaman lafiya tsakanin al'ummomi a jihar ta Nasarawa bayan tashe-tashen hankula da ke ɗaukar hankali a 'yan kwanakin nan a jihohin Benue da Plateau, jihohin da ke makotaka da Nasarawa. Wakilin Abdullahi Mai Dawa Kurgui ya yi nazari game da wannan ziyara, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Shugaba Tinubu ya soma ne da ƙaddamar da wasu muhimman ayyuka. To a bisani ne bayan ƙaddamar da wayannan muhimman ayyuka, sai shugaban na Najeriya ya wata ganawa da masu ruwa da tsaki na jihar Nasarawa domin ji daga bakin al'ummar jihar. A yayin ganawar ce shugaban na Najeriya ya yi jawabi yana cewa:
Don't because you are a solid mineral state forget your agriculture
Kada ku yi zato cewar kuna da albarkatu na ƙarƙashin ƙasa ku yi watsi da aikin gona, don gwamnati za ta yi ƙoƙari wajen taimakawa matasa maza da mata da kuɗin rance domin su zamanto masu dogaro da kai. Hakan zai taimaka ne gaya domin rage zaman banza. Kazalika zai taimakawa matasan wurin ba su ƙwarin gwiwa na ci gaban rayuwa.
and opportunity for prosperity.
Shugaban na Najeriya ya ba da ƙoƙarin gwamna Abdullahi Sule, yadda ya ce ya ba da fuskanta ga ayyuka na ci gaban rayuwar al'ummar jiharsa. To amma kuma a cewar Abdullahi Ali, wani ɗan jihar Nasarawa da ke zama a garin Akurba, ayyuka da shugaban na Najeriya ya kaddamar ba ayyuka ne da suka shafi rayuwar talaka ba kai tsaye.
A cikin mutum 1000 an sami mutum 100 wanda suna jin daɗi, sauran 900 ba su da amfani. Ya kamata a duba kowane gari, a duba shugabanni kamar guda 100 100 ko 50 50. Na farko abin da ya kamata su muna shine yaya za su yi su tabbatar da talakan jihar Nasarawa a ce yau nan ya daina yi noma ya biya ma ɗan shi kuɗin makaranta.
Wani mazaunin garin Lafiya, Aliyu Ilele Gayam, yayin zantawa mu da shi ya ce ko zaman lafiya da jihar Nasarawa ta samu, suna yaba wa gwamnatin jihar ta Nasarawa.
In ka je manya-manyan burane, za ka ga hanyar gwamnati house an dualizing nashi ne. Roundabout namu na cikin garin Lafiya ba zai wuya a yi kwana ɗaya ko biyu ba ya tsari a wannan guri ba. Yanzu samun wannan guri, mutane na suna wannan yanki, Allah cikin ikon shi an kuɓutar da su cikin hatsari. A tarihin Nasarawa State ba taɓa yi wannan ba, wannan shine farko. Aiki da yana yi nan ba wai ba shi na ci ba.
Gabanin kaddamar da ayyukan, shugaban ƙungiyar matasa na al'ummar Tibi da ke jihar Nasarawa, Isaiah Audu, ya shaida min cewar 'yan kabilar Tibi da ke Nasarawa sun rubuta wa shugaba Tinubu korafe-korafensu daban-daban, inda yake cewa:
Mu ba wai muna fara da wani kabila ba ne, mu muna aikin gonaki ne. To kuma yanzu mutane mu duka suna na a wurare daban-daban da yan displacing nasu. Kuma damu midin guda biyu ne, magana su ƙasashen mu wanda ana kwacewa, kuma magana babu zaman lafiya da yana kasance.
Shugaban na Najeriya ya ziyarci jihar Nasarawa ne tare da samun rakiyar wasu kusoshin gwamnati da ma gwamnoni na wasu jihohin Najeriya kamar Niger, Benue, Kwara, Kaduna, Imo, Ogun da kuma jihar Borno, tare da ministoci, 'yan majalisar ƙasa da ma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje. Abdullahi Mai Kurgui, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To a Najeriya, hukumar yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ta ce matuƙar ana son a shawo kan wannan matsala, to fa sai an samu gudunmawar kowa da kowa tukuna. Saboda wannan buƙata ce hukumar take maraba da gudunmawar duk wani ɗan Najeriya da zai taimaka a ci galabar wannan yaƙi. Albarkacin ranar yaƙi da matsalar ta'ammali da miyagun ƙwayoyin, wakilinmu a Kano Abdulrahman Kabir ya ziyarci ofishin hukumar na Kano, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
A yanzu ayyukan hukumar mai yaƙi da sha da safarar miyagun ƙwayoyi a Kano sun ƙara fitowa fili, saɓanin kallon da mafi yawancin jama'a ke mata a da.
Na hukuma mai kaman 'yan ƙwaya da masu cinikinta domin a hukunta su. Na tsinkayi ɗalibai na makarantun gaba da firamare da suka kai ziyara hukumar, inda na tambayi wasu daga cikinsu makasudin wannan ziyara tasu. Ahmad Aminu Umar ɗan sakandaren kimiyya ce ta Afinan da ke Kurna.
Mun je ne don su koya mana yadda idan mutum yana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi yadda zai zama, da kuma yadda makomashi ta zama, da kuma wanda baya yi yake.
Ita ma dai Habiba Aminu Garba ɗaliban wannan sakandare ce ta kimiyya.
A gaskiya mun ga illar, saboda mun ga ma mutanen da yawa wayanda aka kamo su ga makomarsu da yadda take kayawa. Akwai masu siyarwa, akwai kuma wayanda suke sha su da kansu. Yana lalata musu oda, yana taɓa ƙwaƙwalwa wani zubin.
To jin ta bakin waɗannan ɗalibai ne sai na nemi sanin ko akwai wanda hukumar ke jinyarsa a nan? Na sami wani matashi da ya shaida min cewa babu riba ko kaɗan a shan ƙwaya.
In dai ka ɗanɗana sau ɗaya, zai wahala ka janye jikinka daga ciki. Mun gode wa Allah mu ba mu haukace, mutane da yawa sun haukace, wasu ma ƙarshe mutuwa suke da akan wannan abun. Kuma tsalle ɗaya ake a shiga, kafin a fita sai an yi dubu.
Shugaban hukumar mai yaƙi da ta'amali da miyagun ƙwayoyi na jihar Kano, Malam Abubakar Idris Ahmad, ya ce suna maraba da duk masu ruwa da tsaki da za su zo su san illolin miyagun ƙwayoyi ga ɗan adam da kuma kassara ƙasa da suke baki ɗaya.
In aka fahimci wannan, sannan kuma sai mu sake fahimtar da su nauyin da Allah ya ɗora mana duk baki ɗaya, da mu a hukumance da kuma su sauran al'umma, ne yadda za mu yaƙi wannan abun tun daga cikin gidajenmu har ya fito cikin unguwanninmu, cikin garinmu, jiha, ƙasa baki ɗaya. Sannan kuma da hanyoyin da za su iya taimakawa wajen yadda za mu yi farautar irin waɗannan miyagun mutane da suke kawo waɗannan ƙwayoyi suke ɓata mana al'umma.
To koyaya irin wannan jinya da mai mayan ƙwaya ya zame masu jiki take a hukumar?
Na samu taimako na bana samun abin da nake sha, ana nuna mun illan shi ta lafiya da ta ƙwaƙwalwa da ta tsakanin iyalanka da tsakaninka da al'umma, kuma da a tsakaninka da karatunka.
Hidimomin tsawon mako guda hukumar ta tsara domin bikin wannan rana da take kaiwa koli a yau don a gudu tare a tsira tare. Abdulrahman Kabir, sashen Hausa na DW daga Kano.
Gwamnatin jihar Yobe a Najeriya tare da haɗin gwiwar Majalisar Dokoki a jihar da wasu ƙungiyoyin fararen hula sun gudanar da wani taro a cikin daji tsakanin makiyaya da nufin wayar da kansu akan yadda za a kaucewa samun rigingimu tsakaninsu da manoma. Daga Maiduguri, Al'amin Suleiman Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan taro dai an yi shi ne a dajin Gudungurka da ke karamar hukumar Fune a jihar Yobe da nufin ilmantar da makiyaya hanyoyin da za su bi domin kiyaye doka da kiyaye faruwar tashin-tashina musamman tsakaninsu da manoma. Gwamnatin jihar Yobe, wanda shugaban majalisar dokoki ta jihar Honorable Chiroma Buba Mashiyo ya wakilta, ta ce taron wani ɓangare ne na ƙoƙarin samar da zaman lafiya daga tushe da nufin ƙarfafa fahimtar juna tsakanin al'umma makiyaya da manoma da kuma hukumomin gwamnati. Tattaunawar da aka yi ta fi karkata ne kan hanyoyin rage tashe-tashen hankula da kuma bunƙasa zaman lafiya ta hanyar faɗakarwa da shigar da al'umma gaba ɗaya. Ga abin da shugaban majalisar dokokin ta jihar Yobe, Honorable Chiroma Buba Mashiyo, ya shaida wa mahalarta taron cikin harshen Fulatanci.
Gwamnatin gaɗane min makaranta, gaɗane min asibiti.
Ya ce gwamnati ta samar da makarantu da asibitoci da samar da ruwan sha duk don a kyautata rayuwarku. Ya kamata kuma a naku ɓangaren ku tabbatar da zaman lafiya tsakaninku da sauran al'umma, musamman manoma, kuma ku tabbatar da tura 'ya'yanku makaranta da kuma ja musu kunne su guji shiga gari da makamai.
Makami nasta gelle.
Shugaban ƙungiyar makiyaya ta Kulen Allah, Honorable Khalil Muhammad Bello, ya ce an samu gagarumar nasara a wannan taro.
Taro ya gudana yadda ya kamata kuma ya samu gangamin makiyaya sun hallara. Kuma alhamdulillahi kwalliya ta biya kuɗin sabulu domin an raba goron fulaku domin tabbatar da cewa makiyaya kowa ya je ya gargaɗi 'ya'yansa kuma ya ja kunnensu akan su gujewa shasha da aikata miyagun laifuka. Kuma an ɗau matakai masu tsauri cewa dukkan wani yaro da ya aikata abu da ya saba doka, to za a kama shi a hannun ta hukuma domin ta ɗau mataki a kansa.
Wasu manoma kamar Malam Sani Ahmad Imam sun ce abin da aka yi a wannan lokaci rigakafi ne wanda masu iya magana ke cewa ya fi magani.
An yi taron nan ne Kawo zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya. Rigakafi ne akan a jira sai lokacin yayi kuma wani abu ya taso, shine aka fara tun yanzu, saboda kaga duk abin da aka ce an tare shi tun kafin lokaci yayi, to za a fi samun nasara akan shi.
Yanzu haka sarakunan gargajiya sun bayyana goyon baya ga wannan ƙoƙari na samar da daidaito da zaman lafiya da zai kai ga wanzar da zaman lafiya, inda masana da masharanta da masu ruwa da tsaki a harkokin noma da kiwo suka ce shiga har cikin daji don tattaunawa da makiyayan zai haifar da nasarar wanzar da zaman lafiya. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To idan muka je Nijar kuwa, a lokutan bukukuwan gargajiya a yankin Agadez na ƙasar, mata masana wato aikin fata kan yi amfani da damar su domin samun abin rufa kai asiri. Da ya san matan yankin Agadez a fannin aikin fatu, inda suke kera kayayyaki da ke tafiya da al'adar Abzinawa. A kowane bikin gargajiya dai na da abin da ake buƙata a lokacin, kamar yanzu da ake bikin nan na Biyano. Daga Agadez ɗin, wakiliyar Mutila Amadu na ɗauke da rahoto.
Kwarewar matan Agadez fannin aikin fata ya sanya su suka yi suna a idon duniya, domin ayyukansu da suke kerawa na daga cikin abin da ya sa suka yi fice fannin aikin fata, inda suke kera abubuwa da dama, daga ciki har da kera alubba. Albai mata ne ke kera shi kuma yana tada ado, musamman ma a lokutan bukukuwa na gargajiya da aka san jihar Agadez da su a ƙasar Nijar da ma duniya baki ɗaya. Maryama Kadiwan, dattijuwa da ta daɗe cikin aikin fata da aka sani da sunan Tahan, ta faɗi ire-iren alubban da suke kerawa da muhimmancin albayi.
Da fata tana da masaya ƙwarai, to yanzu kawai dai muna yi dai ne, amma ba dan muna samun kasuwar ta ba haka yadda muke so. Da biya mu iya zo kuɗi muke samu ciki. Gargajiya an kasa kayan ka na turkuɗa, ka sa kayan ka na abin ga duka, sai ka zo karato sarkakan kana da waccan tada ta zurki wadda ake da azurfa.
Mata da dama ne suka rungumi wannan sana'a ta aikin fata da suke kera abubuwa da dama da hannu, sai dai duk wahala aikin da ma tsadar kayayyakin aikin bai sa matan sun bar wannan aiki nasu ba, kamar yadda Ikalan Gamar Tayikal ta shaida ma DW Hausa.
Mata su suke yin albai, suna jarbu ga nan dai bana tun ma sallah bata zo ba, kana samun yan komankinka na albai haka wanda za su zauwa sallar biya. To yanzu babu shi, sai dai ka gyara aikinka, ka je ka rataya shi artisana, in Allah ka kasuwa shi sai a siye shi.
Ana sanya albai don nuna ado da namiji zai yi ko da kafar shi zai tafiya ko bisa raƙumi. Muhammad Jibrilla Abaka ba abzine ne a Agadez ya faɗi muhimmancin albai.
Kowane mutane suna da al'adarsu wadda yake tasu ce. To nan in kun doki buzaye, yawancin lokaci in sun yi ado lokacin wasa ko lokacin biki ko lokacin wani abu mai muhimmanci, za a ado a sa riguna masu kyau. Amma cikin kyawun nan ana ganin abun da yake yana da bambanci ƙwarai bisa wa'ansu al'adu. A sa riga fara a gama ta da biki, a sa rawani, a sa shadda, a sa wando, a sa balka. Abu guda ne wanda yake dan a nuna ado wanda namiji zai yi.
Tambari Idrisa mazauni garin Agadez da inna ni cewa sun kai duk adon da suka yi bai cika ba sai sun sanya albai.
Kamar mace ga sallah biyani ko Festival de l'Aïr, mace in ta ci adonta, ta sa turkuɗanta, ta ɗauko balkar ta tassa, ta sa turkuɗinta saman kai, sai ta ɗauko alban nan ta rataya.
Akwai al'adu waɗanda muke riƙe da su ne, waɗansu duka asarranmu ana iya sa su nan cikin albai don kar su lalace.
Alubba dai a da bayan ta da ado a shirin kayan gargajiya ya zama na ma'ajin kuɗi, goro da mata ba ga mutanen Abzin. Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
To daga Nijar ɗin yanzu za mu je Togo, inda kwanaki gabanin zanga-zangar da 'yan fafatuka a ƙasar da ke yankin yammacin Afirka suka sanar ta kafofin wato sada zumunta. An samu wasu daga cikin masu riƙe da sarautun gargajiya da suka soki matakin a matsayin abin da ya saba ka'ida. Tuni da lamarin ya haifar da cece kuce, kamar yadda za a ji cikin rahoton Suleiman Babayo.
Gwamnatin ƙasar ta Togo tuni ta fitar da sanarwar yin gargaɗi ga mutanen da suka shirya wannan zanga-zanga, waɗanda zuwa yanzu suka nuna ko in kula da gargaɗin na gwamnati da ma matakin majalisar sarakunan gargajiya na cewa zanga-zangar 'yan fafutukar ta saba ka'ida, inda wasu daga cikin masu riƙe da sarautar suka ce suna shirye da ganin sun hana wannan zanga-zangar adawa da gwamnati da ta saba ka'ida. Togbe Lankivi mai riƙe.